أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin Suratul Muzammil. Ga abin da Shaf da Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 300 da shafi na 156, a babu sini, babu da yake magana akan harafin sini, yake cewa karanta Suratul Muzammil a cikin mafarki, mutum ya karanta duka ko wani abu daga ciki, kamar ayoyi kenan, ko ya ga wani ne ke karatun ba shi ba, wanda yake karatun ba shi ba ya karanta duka ko wasu abubuwa daga cikin ayoyi, ya ce lallai zai zamanto mai gyara a cikin al'amuran addininsa, kuma zai zamanto mai yawan ƙiyamun laili da kuma salloli a ciki. Zai zamanto mai yawan karatun Alƙur'ani, Allah zai tunkuɗe masa tsanani duniya da lahira, kuma zai samu ƙunci da tsoro, amma duka za su gushe bayan haka. Sannan ya ce zai zamanto mai lazumta a bisa sallar dare bayan ya rafkana da gare ta. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.